والسلام على نبيه المصطفى صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa masu girma, yau khutubanmu na yau tana mai take cewa mu biɗa daga falalolin Allah, ma'ana mu nemi falalan Allah. Wannan yanki ne na wata aya a cikin Alkur'ani da Allah yake cewa wabtagu min fadlillah wazkurullaha kathira la'allakum tuflihun. Yan uwa, mu sani yau ita ce Juma'a ta ƙarshe a wannan wata kuma a wannan shekara na shekara 1447 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Shi sa mu zai tattara ne akan yanki daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana akan al'amarin Juma'a. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine yake cewa idan kuka gama salloli, idan kuka gama sallah, ma'ana sallan Juma'a, idan aka ƙare, to ku watsu a bayan ƙasa ku nema daga cikin falalolin Allah. Muna gode masa ko muna neman taimakonsa, muna neman ya gafarta mana ya kuma kare mu daga sharorin kawunanmu. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye shi ne shirye, Allah ya sa muna cikin masu shirya. Kuma wanda ya ɓatar, babu wani wanda ya isa ya shiryar da shi. Ya Allah, ka bar mu cikin shirya kuma ka kare mu daga shiga cikin ɓata. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, shi ɗaya yake tilo, babu wani wanda yake abin tarayya a gare shi. Kuma muna shaidawa cewa shugabanmu, badaɗinmu, mai cetonmu, abin koyinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzonsa ne kuma bawansa ne. Shi ne yake cewa a cikin hadisinsa wanda yake mai girma cewa ɗayanku bai ci daga wani abinci ba wanda yake mafi alkhairi kaman abin da ya yi da ainihin hannunsa, kaman abin da ya sana'anta da hannunsa. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake ƙari cewa domin annabin Allah Dawud alaihi salam ya kasance yana ciyar da kansa ne daga abin da hannunsa ya sana'anta. Tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya kuma tabbata a kan Annabi Dawud da 'yan gidansu da sahabbansu da wanda suka bi hanyarsu har zuwa ranar tashi alkiyama. Sani Allah subhanahu wa ta'ala shi ne kawai abin bauta kuma shi ne abin a nemi arziki ta wurinsa. Bayan Allah, ina muku wasiya da ni kaina da cewa mu ji tsoron Allah, domin tsoron Allah wani kariya ne daga sharrin duniyan nan da lahira gaba ɗaya. Wanda suka kasance suna cikin tsoron Allah za su samu kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala a wannan duniya, ballantana kuma lahira. Dama an tanaje su shi ne ga aljanna, wanda an tanaje aljanna ne ga waɗanda suke masu tsoronsa. Allah ya sa muna cikin masu tsoronsa. Kuma jin tsoron Allah hanya ne na isa zuwa ga aljanna na Allah subhanahu wa ta'ala, zuwa ga samun gafaransa da kuma ainihin rahamansa. Shi yasa Annabi Yusuf yake faɗi cewa lallai wanda ya ji tsoron Allah kuma ya yi haƙuri, to lallai Allah baya ainihin baya ko baya tauye ainihin ladan wanda yake mai kyautata aiki. Allah ya sa muna cikin masu taƙawa, sannan ko masu haƙuri a al'amarin rayuwa, don mu zama cikin waɗanda za mu samu alkhairai a gobe ranar tashin alkiyama a aljannansa wanda aka tanada ga waɗanda suke masu taƙawa kuma masu haƙuri. Ya ku bayan Allah, ku sani, mu sani cewa yau juma'an nan ita ce juma'a ta ƙarshe a wannan wata mai albarka kuma mai alfarma, sannan kuma a watan nan Ainihin a wannan kuma shekara mai albarka, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ababen da muka aikata kyawawa a watannin da suka wuce da shekarun da suka wuce, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana karɓawa wanda yake kyakkyawa, ya ba mu ladaddakin ababen da muka yi na alkhairi, ababen da muka yi muka na shari, da wanda muka gabatar da wanda muka jinkirtar, da wanda muka yi a ɓoye da wanda muka yi a fili. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka ka gafarta mana a wannan shekarar da shekarun da za su zo muna raye. Ya Allah, ka gafarta mana gaba ɗayanmu, ka sa mu tsayu akan hanyanka. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi game da al'amarin Juma'a cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan aka yi kira zuwa ga sallan Juma'a, aka yi kira zuwa ga yin sallah ranar Juma'a, to ku yi sauri, ku yi rigegeniya zuwa ga ambaton Allah, ma'ana zuwa ga yin sallah, domin sallah ma zikiri ne, ambaton Allah ne subhanahu wa ta'ala. Fasau ila zikrillah, sai Allah ya ce wazarul bai, ku bar ciniki. Malamai suke cewa, to cewa Allah subhanahu wa ta'ala yayi a bar ciniki saboda lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna tsunduma wurin ciniki da neman na kansu. Mu kuma da muke cewa muna koyi da sahabbai, to a same mu muna ƙoƙarin riko da irin waɗannan ayyukansu na neman na kansu, wanda shine ainihin mu na yau. Mu zamo muna neman na kanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to banda haka a zuwa ya ce su bar kasuwanci, kuma ya ce idan har aka gama sallah, ma'ana an zo an yi sallah kamar yanzu za mu yi sallah, bayan an gama to shi kenan ku watsa bayan ƙasa, ku nemi falalan Allah, ku nema daga falalolin Allah subhanahu wa ta'ala, domin falalansa da yawa yake. Amma ku tuna Allah subhanahu wa ta'ala, ku ambaci Allah da yawa saboda ku samu ainihin rabo. Allah ya sa muna cikin wanda za su samu rabo. Bayan Allah, mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mana kuma ya sanya mana wannan ƙasa cewa mu shiga cikinta, mu nemi arziki, mu yi kasuwanci, mu yi nemi ainihin na kanmu. Ga nan ƙasa ce wacce take a fili, gashi nan tata ko'ina, wanda wannan zai kare mu kuma ya cire mu daga ainihin tsayawa muna roƙo ko muna kiran, muna cewa wani ya bamu ko muna isar mishi da buƙatunmu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha wabtaghu min rizqi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi ne wanda ya sanya mana ainihin ƙasa horariya gare mu. An hore mana ƙasa, an ba mu ita, ga ta nan a fili mai faɗi ko ta ina. Ya sanya mana shi, sai ya ce ku fita ku nema daga falalan Allah, wabtagu min rizqi, ku nemi arzikin Allah. Akwai wanda bai san arziki? Babu, dukkan muna son arziki. Saboda haka Allah ya hore mana ƙasa, ya buɗaɗa mana don mu je mu nemi wannan arzuka, ga sunan da yawa, la tu'addu wa la tuhsa, ba a ƙididdige irin falalolin Allah subhanahu wa ta'ala, arzikin Allah subhanahu wa ta'ala da yawa yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon neman arziki na halal. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata ni'imansa ga bayinsa wurin sahale mana wannan ƙasa ta ko'ina, ya sanya ta mai sauƙi a zuwa a gare mu, ya sanya ta matabbaci wacce take da natsuwa wanda babu wahala a ciki, amma ya sanya ga arziki nan ƙarƙashin duwatsu, ga arziki nan a teku, ga arziki nan a ko'ina, ga fili nan na noma, ga kuma inda za a shuka itatuwa a samu alkhairi. Ya ku bayan Allah, ya mu bayan Allah, mu fita sannan mu nema daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ga waɗanda suka halarci idi da muka yi Mun yi wani tambaya cewa wannan ƙasa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mata arziki cike ta ko'ina, amma sai ya zamo mafi yawancin 'yan ƙasan talakawa ne, kuma da abin nan mabukata ne, buƙata mai zurfi. Me ya kawo haka? Wanda in ba mu manta ba, ga wanda suka halarci wannan da idi, to ne mu je mu tambaya, mu bincika, kuma mun sani menene ya kawo haka, sannan menene mafita. Me ya kawo haka, kuma sannan menene mafita? Mu sani cewa wannan tambaya ne da kowanenmu yana iya ba da ansa, yana iya fahimtar cewa akwai ababen da suka kawo irin wannan rayuwa da muka samu kanmu a ciki. Cikin waɗannan ko kuma wani sashen waɗannan dalilai, kamar yadda muka sani, shine akwai almundahana da ɓanna da wanda yake fitowa daga shugabanni da waɗanda suke ba shugabanni ba. Ƙasa ta koma kawai wurin a rubdugu, a duduma a kan arzikin ƙasa. Wannan ɗaya daga cikin abin da ya kawo mana talauci. Banda haka, akwai sakaci da kasala. Akwai sakaci da kasala. Mutum yana da hali, yana da ƙarfi da zai iya nema, amma sai ya zauna yana cewa a bashi, sai ya tsaya yana neman sai wani ya bashi. Wannan sakaci ne da kuma ainihin ƙiuya na ka je ka nema, bayan Allah ya sahale mana, ya fitar mana da ƙasa arziki ga sunan da yawa birjik ta ko'ina. Me ya hana ni, me ya hana ka mu je mu nema? Banda haka, akwai rashin orientation. Menene? Na yi ƙoƙarin fassara shi na kasa. Ma'ana, al'ummanmu ba mu da orientation na me za ka yi ka nema. Sai mutum ya zauna a kan arziki, ga arziki, amma ya kwana cikin yunwa. Kamar yadda Hausa ke cewa, zakara ya kwana kan dami, eh? Kuma yana jin me? Yana jin yunwa. Me ya kawo wannan? Saboda rashin orientation. Akwai ta inda mutane za su bi su samu arziki, gashi nan birjik, amma sai ba za su yi ba. Ko in ce waɗanda suke da halin ko suke da irin technical know-how na cewa ga yadda za a yi, ko ba sa taimakawa a yi. Banda haka, akwai rashin ɗabbaka karɓan zakka. Banda haka kuma da ƙarancin ba da zakka. Ɗaya daga cikin matsalolin da muke fuskanta shine ba a ɗabbaka yadda za a yi tsari game da karɓan zakka, sannan ko masu ba da zakkan sun yi ƙaranci. Masu ba da zakkan sun yi ƙaranci, alhali masu arzikin suna da ɗan yawa da za a iya in an amfani da zakkan zai rage matsaloli da yawa a cikin al'umma, amma zakkan ba a bayarwa yadda ya dace. Allah ya sauwaka. Sannan rashin sanin ainihin kima na dukiya da kuma yadda za a sarrafa dukiya, sai a lalata dukiya lokaci ɗaya, a ɓata dukiya lokaci ɗaya, wanda babu amfani a cikin haka, wanda shi ne muke ainihin gani yake faruwa a cikin al'ummanmu a kodayaushe. Wasu za su ci abinci kuma su zubar da abincin da ya saura, ba za su ci abinci yadda ya dace da su su kaɗai ba, za su yi kuma su yi da yawa, sannan su zubar, ba su ba mabukata ba. Wasu kuma za su lalata kuɗi ne da yawa. Akan zo a yi ɗaura aure a nan, sai mu ce to Allah ya sa dai yadda aka ɗaura auren nan a nan nan ta ƙare. Amma ƙarshe abin da ke faruwa, sai a je a lalata dukiya, a yi abin da ake ce ma abin nan mene da ake zubar da kuɗi haka, a zo ana manne-manne, har ma ana mawaƙi manne, ana ɓanna, ana lalata dukiyoyi. Na ga a wani aure da aka kawo, sai da aka zo aka zauna aka yi ciniki a wurin bikin. Na gani a wani bidiyo, ban san, na manta bikin. 'Yan mata suna exchanging nawa za a biya, suna cewa Za mu ba da miliyan kaza, suna cewa ina, ai kun fi ƙarfin nan, ina za a da wannan dukiyan, me za a yi da shi? Saboda rashin sanin abin nan dukiya. Wasu sukan yi gine-gine, su bar gine-ginen ba su shiga ba, ba su kuma sa 'yan haya ba, su samu kuɗi. Menene? Hasara ne, saboda rashin sanin kiman dukiya. Shi yasa sai al'umma su zauna cikin talauci bayan ga yanda za su samu ainihin mafita game da talaucin da suke ciki. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sauwaka. Sannan da rashin kyakkyawan shugabanci, shugabanni suna ɗauka cewa dukiyoyin da yake hannunsu na kawai su yi fundun-fundun ne a cikinsa, su lalata, su ɓata ko su kwashe su yi abin da suke so da wasu ababe mabambanta. Yan uwa, wajibi ne a kaina, a kanmu gaba ɗaya, mu fito mu dage kuma mu ga cewa mun warkar da waɗannan ababe na cututtuka da suke kawo mana talauci a cikin al'ummanmu. Na farko, mu tabbatar mun nisanci dukkan abin da ya shafi corruption, dukkan abin da ya shafi corruption da dukkan abin da yake kai gare ta, mu tabbatar mun nisance shi. Na biyu, mu tabbatar da cewa mun wayar da kan al'ummanmu ta yadda za su bi hanyoyi na samar da dukiya, su san ta ya ake samar da dukiya. Don wasu da yawa, musamman mu a nan cikin Arewa, ga hanyar da za a samu dukiya yana zaune, amma ba zai iya yi ba. Na ba da wani misali satin da ya wuce, nake cewa na je gida ina tambaya ina ake sayar da kayan miya, sai aka ce sai an je kasuwa. Na ce Allahu Akbar, tun muna yara na san akwai wani yana sai da kayan miya, yana zaune, za a kawo kayan miya ya sayar, jama'a su saya daga gare shi. Amma sai ga ɗan shi ya zo wurina yana maula, wa iyazu billah, cewa na zo in ɗan bashi wani abu, alhali baban shi ya sai da kayan miya kuma ya yi dukiya da kayan miya. Kayan miya kawai sai mutum ya dukiya da shi, kuma baya bukatan ya je ya nema wurin wani, ballantana ya tambaye shi. Saboda haka mu canza kuma mu wayar da kan al'ummanmu game da yadda ake neman dukiya, kamar yadda ake samun dukiya. Mu sani cewa wajibi ne mu ɗauki hanyoyi na ainihin ba dukiya kariya wurin tabbatar da cewa ba mu lalata dukiya ba. Ya zamo dukiya mun ɗauke shi yana da matsayi kuma yana da girma, ba mu bari an lalata shi haka nan ba. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Sannan a tabbatar da cewa an ba da zakka, al'umma a fitar da hanyoyin da za a ba da zakkan dukiyoyi, kuma a karɓe shi yadda ya dace, kuma a raba shi yadda ya dace. Sannan mu kyautata ainihin karantarwa na jama'a, su zamo suna da ilimi, su fahimci rayuwa, ta haka za su samu ainihin mafita. Allah ya bamu, Allah ya samu mana da mafita. A ƙarshe ina tunasar da ni kaina da sauran 'yan uwa da faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala da yake cewa a cikin Suratun Nahali da ayoyin nan guda biyu, Allah yake cewa ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Dukkan abin da kuke da shi zai ƙare, amma abin da yake ga Allah shine zai wanzu. Dukkan abin da mutum kake da shi zai ƙare wata rana. Da yawan mu idan ana zancen abin da mutum yake da shi, mun fi karkatawa akan abin da yake na kuɗi. A fikira, tunani kyakkyawa wanda zai iya samar da kuɗi, domin da yawa wanda suka yi kuɗi ko suke da dukiya, za ka samu cewa sun amfani ne da ƙwaƙwalwansu wurin nema, wurin ɗaukan hanya na ya za a yi a samar. Ashe a nan amfani da fikira ya rigayi dukiya shine da farko. To idan mutum yana da irin wannan fikira sai bai isar da shi zuwa ga jama'a ba, to in ya mutu ko ba shi, shi kenan ya zama hasara. Ma indakum yanfad, abin da kuke da shi tare da ku zai ɓace, zai tafi, zai ƙare, amma abin da ke ga Allah Subhanahu wa ta'ala zai zama wanzajje har abada. Kuma sannan Allah Subhanahu wa ta'ala zai biya waɗanda suke masu haƙuri da mafi kyawun abin da suke aikatawa. Allah ya ce zai biya masu haƙuri.
Ashe idan za a nemi dukiya sai an yi mene? Sai an yi haƙuri. Da yawa kuma rashin haƙuri yakan sa mu kasa neman dukiya, mu zauna cikin talauci. Sannan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, ma indakum yanfadu wa ma ind man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wanda ya aikata ayyuka, kyawawan ayyuka, shin namiji ne ko mace, to za mu raya shi, za mu raya su zuwa kyakkyawar rayuwa. Wannan ayan da kafin ita suna da dangantaka, ma'ana waɗanda suka biɗi falalolin Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma suka samu ta hanyar da ya dace, to Allah zai ba su kyakkyawar rayuwa. Allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa. Wa falanuhiyannahu hayatan tayyiba, za mu raya shi kyakkyawar rayuwa. Sai Allah ya sake maimaitawa a aya na biyu. Duka waɗannan ayoyin kusa suke da juna, 96, 97 ko makamancin haka a cikin Suratun Nahal. Allah ya sake maimaita abin da ya faɗi a baya a ayan da ta zo kafin ita, cewa wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. Sannan kuma za mu ainihin sakanka masu da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Ma'ana ko ɗan kaɗan ka bayar a duniya, ka sa ka yi amfani da fikiranka wurin karantar da al'umma na yadda za su tanadin dukiya da kuma yadda za su fitar da dukiya da za su samar da dukiya, to wannan idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tashi sakanka maka, zai ruɓanya ne, ruɓanya, ruɓanya, ruɓanya wanda har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya ma Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa zan baka, zan baka har sai ka ce ya isa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya, subhanallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi cewa falasofa yutika fatarda ko makamancin haka. Ina alarmomi su gyara mu, cewa za mu baka, za mu baka har sai ka ce ka yarda ya isa. Manzo sallallahu alaihi wasallam mai rahama ya ce ba zan tsaya ba sai na tabbatar kowanne duk wanda cewa akwai imani gwargwadon azara bai zauna a cikin wuta ba, sai na fitar da shi. Saboda shi in an ba shi bayarwa yake, tun a nan duniya yana faɗi, kuma haka nan zai faru a lahira. Saboda haka mu kalli waɗannan ayoyi biyu, mu nemi dukiya, domin neman dukiya alkhairi ne. Kar ka zauna cikin talauci bayan ga yanda za a yi a samu. Talauci ba alkhairi ba ne. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare shi daga talauci. Kar ka je ka zauna ka ji an ce Manzo sallallahu alaihi wasallama a gidansa ba a ci abinci ba, yana zama talauci ne. A'a, saboda kyakkyawan shugabanci ne, yana ba da dukkan abin da yake da shi. Amma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai dukiya ne. Mu je mu ji yanda ya ba da sadaki. Wa ya taba biyan sadaki irin wannan? Muna lissafa sadakin da Manzo sallallahu alaihi wasallama Najashi ya biya akan auren da Ummu Habiba. Da muka lissafa sai muka ga an biya sadaki fiye da miliyan 30. Da abin nan dinari 400, ka lissafa shi, kai mashi cewa 150, 150 shine rubu'u dinar, 600,000 times 100 times 4, ina kyautar san zai ba da miliyan 30 da wani abu. Haka nan Manzo sallallahu alaihi wasallama aka biya. To ya kai za da ni, ya za mu mai aure? Saboda Manzo sallallahu alaihi wasallam mai neman dukiya ne ko mai dukiya ne, amma ko mai bayar da dukiya, saboda ba ma mai gadon sa ko da ya rasu. In just a summary, today being Friday, the last Friday of the month and the last Friday of the year, I'm congratulating us for reaching this period. And Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala, in His infinite mercy, mentioned a lot of things pertaining Friday. He called on us that whenever the call was met, then we should hasten in going for prayer. That means to go and observe the Friday prayer. Then Allah Subhanahu wa Ta'ala said, "Leave your own businesses." Then when he is saying after the termination of the prayer, then you should move to spread in the earth and seek for his own bounties. Scholars of tafsir are saying here, that means al-fadl huna al-rizq. Seek for Allah's wealth.
Allah's wealth is so vast everywhere. We need to go and look for it. We shouldn't just stay and remain without looking for Allah's wealth. Friday, as being it the last Friday of the year, I'm reminding us with the context of the verses pertaining Friday that is talking to us and likewise calling on us that we should seek for Allah's bounties everywhere, because they are everywhere. Under the mountain, His own bounties are there. In the sea, His bounties are there. In everywhere, the bounties of Allah are so much. There is a question that was forwarded during the Eid that we are very rich. This country is very rich, but unfortunate thing, most of its own citizens are living in abject poverty. What is the cause and what are the ways out? We know that there is serious corruption in the land, in the country, and also there is laxity from us as well. Somebody will fold his arms without looking, going here, there in order to earn. No orientation, no good orientation. Our orientation was very bad because we are not looking for wealth, thinking that there is no need for us to look for wealth. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is looking for wealth to the extent that he made mention that there is no, or in the meaning of the hadith, Prophet sallallahu alaihi wasallam is explaining that there is the best of what one can eat for him to earn it, is the best is for him to eat from his own, from the hands, from his own hands, or the work of his hands. And Prophet sallallahu alaihi wasallam made mention, cited example. He said Prophet Daud alayhi salam is eating from his own labor. He eat from his own labor. If we want to eat and we have reward of eating, then we should eat from our own labor, not for somebody to give us. Not for somebody to give us. So that is why begging is not allowed and is not encouraged, never encouraged in the religion of Islam. But unfortunately, most of our people, most of the beggars within the nation are Muslims. Very unfortunate. Even right now, immediately after the prayer, you find people by the gate. While some of them can be able to do something tangible that they can earn well. I always give example with Malam Nasiru Makaho in Suleja. I even made mention of it, but I didn't reach there. That he is a blind man, but he knows more than 50 skills, and at the same time, he can teach more than 50 skills as well. Even he himself alone, if Niger State will make use of him in Niger, it can do away and remove a lot of beggars from the road, because he can teach. As a blind man, he can teach others and he can teach blind people as well. These blind people are very talented. They are highly intelligent. If we can teach them, we put this, inshallah, Allah will help us. Let's try to see that we take note about all this. Let's try to see that we enlighten ourselves about how to seek for money. Money is good. Wealth is good. It's very important for us to be wealthy. We thank Allah for having the wealthiest person in Africa is a Muslim. That means to tell you, wealth is good, but it needed patience and it needed struggle. It needed sacrifice so that you can earn it and at the same time you can make others to have. May Allah subhanahu wa ta'ala assist us. May He subhanahu wa ta'ala give us more and more Fridays so that we do the right thing, that Allah subhanahu wa ta'ala will reward us for what we are doing. ففي هذا فصلوا على خير البرية الذي أمرنا الله سبحانه وتعالى بأن نصلي ونسلم عليه، فقال: إن الله وملائكته